الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa masu girma na wannan makaranta tamu mai albarka Al-Ihsan, da masu bibiyan mu, ine mana sallama, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana wannan rana mai albarka, ranar Litinin 25 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, miladiya 2025, a halka ta huɗu cikin wannan littafi namu mai albarka na Mabadi'u Ilmi Tasawuf na Maulana Ashek Gwani Ayub Alkaramsami radiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a yau za mu tashi alfaslu salisu, wato fasali na uku, almunjiyatu wal muhlikatu, wanda zai yi magana akan munjiyat, abubuwan da suke tseratar da bawa, sannan zai yi magana wal muhlikat, a cikin abubuwan da suke halakar da bawa. Allah ya kiyaye. Malam ya ce addarsul awwalu, darasi na farko, almunjiyatu, abubuwan da suke tseratarwa. Su'al, tambaya, ma ma'anar munjiyat, menene ma'anan abubuwan da suke tseratarwa? Jawab, amsa, almunjiyatu, abubuwan da suke tseratarwa, hiyal kisalu lati tunji sahibaha minan nari. Mala ya ce amsa, almunjiyatu, abubuwan da suke tseratarwa, hiya kisalul lati, su ne ɗabi'un da tunji sahibaha, take tseratar da ma'abocinta, minan nari, daga shiga wuta. Wa ya'ishi fi duniya, ya rayu a nan duniya, hayatan ɗayyibatan, rayuwa wacce take mai daɗi, rayuwa wacce take mai tsarki. Su'al, tambaya, malam ya ce to mahiyal munjiyatu, menene ko mecece abubuwan da suke tsiratarwa ɗin, wa kam hiya, kuma guda nawa ne? Jawab, amsa, malam ya ce almunjiyatu asharatun, abubuwan da suke tseratarwa guda 10 ne, wahiya, su ne: na farko attaubatu, wato tuba. Na biyu wasabru, da haƙuri. Na uku ashukuru, shine godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na huɗu alkhawfu, shine tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyar arraja'u, shine ƙaunar rahaman Allah Maɗaukakin sarki. Na shida az-zuhudu fi duniya, shine gudun duniya. Na bakwai al-ikhlas, shine yin ikilasi, ma'ana yin abu don Allah. Wasidku, na takwas gaskiya, ko na bakwai gaskiya. Wa mahabbatullahi wa rasulihi, na takwas soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko na tara kai, na tara warrida, da kuma yarda, shine na 10. Shine abubuwa guda 10 da malam ya kawo. Waɗannan su ne almunjiyatu, ma'ana abubuwan da suke tseratar da bawa. Abu na farko, su'al, tambaya, mahiyar taubatu, menene tuba? Jawab, amsa, at-taubatu, tuba, hiyar ruju'u ila Allah ta'ala, shine komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, bitarki zunubi kulliha, da barin aikata zunubi dukkanta. Ka tarkil kadhibi, kamar barin ƙarya, wal khiyanati, da kuma ha'inci, wasariƙati, da.
Da sata, walgibati, da yi da mutum, wasababi, da zage-zage, wa huquqil walidaini, da cutar da iyaye ko saɓa wa iyaye, wa hatiqaril ulama'i, da kuma wulaƙanta malamai, wa gairi zalika, da wani wannan. To waɗannan abubuwa da wasunsu mutum yana kansu ya tashi a kansu ya koma ga Allah ya tuba, wannan shi ake kira tuba. Su'al, tambaya, malam ya ce to ma hiya shuruɗu taubati, menene sharaɗi na tuba? Jawab, amsa, shuruɗu taubati, sharaɗin tuba, hiya, ita ce an yastaghfira Allah, shi bawa ya tuba zuwa ga Allah, wa yandama, yi nadama, ala fi'ili zambi, a bisa aikata zunubi, sannan wa Allah ya uda ila fi'ilihi abadan, kuma kar ya koma zuwa ga aikata irin wannan zunubin har abada. Ya zamanto ya tsayu ga Allah daga lokacin da ya san cewa wannan abin da nake ba abu ba ne mai kyau, to daga lokacin ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da jinkiri ba. To shi ne ake kira da tuba. Su'al, tambaya, malam ya ce to ma dalilu taubati? Tunda an ce sufanci, duk abin da aka kira sufanci wato abu ne wanda kitabu ne wa sunna. To tunda a cikin littafin sufanci muke karantawa kuma an kawo maganan tuba, to menene dalilin tuba a cikin Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene dalilin na cewa a tuba din? Jawab, amsa, dalilin taubati, dalilin tuba, qauluhu ta'ala, faɗinsa madaukakin sarki, wa tubu ilallahi jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, idan kuka tuba to tabbas wato za a rabautar da ku, za ku samu babban rabo a wajen Allah, shine Allah zai gafarta muku kuma zai sa ku a cikin aljannarsa, kuma zai ba ku yardarsa, wadda yardar Allah ita tafi aljanna. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafaran Allah. Fa inni, ni kaina, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama, atubu ilallahi, ina tuba zuwa ga Allah, wa astaghfiruhu, ina neman gafararsa, fi kulli yawmin mi'ata marratin, a kowace rana ina yin istighfari sau 100, au aksara min mi'ati marratin, ko sama da 100. Rawahu Ahmad, wannan hadisi al-Imamu Ahmad shine ya rawaito shi. To kenan yana daga cikin abubuwan da suke tsiratar da bawa daga cikin dukkanin musibu, kowane irin musiba ne, shine tuba, istighfari. Mutum ya zamanto mai yawan tuba. Don haka ma wata rana al'imam Hassan, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zaune, sai wani ya zo ya kawo masa kuka na rashin ruwan sama. Sai ya ce to ku je ku ta istighfari. Bayan ya tafi, wani ya zo ya kawo masa kuka na talauci, na rashin kuɗi, ya ce to ku je ku yi ta istighfari. Sannan na uku ya zo, shi ya kawo kuka cewa shi aƙimi ne, ma'ana baya haihuwa. Shi ma ya ce masa to ka je ka yi ta istighfari. Waɗanda suke zaune a wajen sai suka ce da shi, ya jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane uku sun zo kuma kowa ya zo da cuta daban-daban, sannan kuma ka haɗe su akan magani guda ɗaya. Su da a tunaninsu mai matsalan fari na rashin ruwan sama Abin da za a gaya mai daban. Mai matsala ta haihuwa, abin da za a gaya mai daban. Mai matsalar talauci, abin da za a gaya mai daban. Sai suka ga gaba ɗaya ya haɗe su a cikin istighfari. Sai ya ce musu, to dalilin haka ai Allah ta'ala ya faɗi a Ƙur'ani, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, cewa ku nemi gafarar Ubangijinku domin Allah mai yawan gafara ne. Idan kuka yi istighfari, yursilis sama'a alaikum midrara. Kaga mai matsalar ruwan sama, a nan aka warkar da matsalarsa, ma'ana Allah zai sauko muku ruwa mai yawa, yursilis sama'a alaikum midrara. Mai matsalan talauci, Allah ya ce wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai daɗe ku da dukiya mai yawa. Sannan Allah ya ce wa banina, kaga mai haihuwa ma ya shigo ciki. To sai ya warkar musu matsalolinsu duka ta hanyar istighfari. Saboda haka yana daga cikin babban abin da ake so bawa ya yawaita istighfari, ya yawaita tuba, ya yawaita mai da lamari zuwa ga Allah. Domin idan ka ce ai kai baka yin zunubi, to malaman sufi suka ce, malaman sufanci suka ce wai a iza qulta ma aznabta, idan ka ce kai baka yin zunubi, sai suke ce ai wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu, samun kama ai zunubi ne wanda ba a kiyasta wani zunubi ma da shi, tunda har ka ji cewa kai ga ka sannan kuma gashi baka zunubi, to wannan samar da kanka ma da nafsu ta yi maka, ai babu wani zunubi ma da za a kiyasta shi wanda ya kai wannan.
Subhanallah.
Saboda haka wato a yawaita istighfari yana sadar da dukkanin abin da ake nema a wajen Allah duniya da lahira. Abu na biyu shine asabru, haƙuri. Malam ya ce ma huwa sabru, menene haƙuri? Jawab, amsa, asabru, haƙuri, huwa shine Allah tashtakiya ila ghairillahi fi kulli ma asabaka min musibati. Haƙuri shine kar ka kai ƙaran damuwarka zuwa ga wani Allah a cikin dukkanin abin da ya same ka minal musibati, na musiba. Ƙala ta'ala, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bashir sabirin, ka yi wa masu bishara, masu haƙuri bishara, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar an tambaya su waye ne masu haƙuri, sai wata aya ta amsa ta ce allazina iza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, ƙalu, sukan ce inna mu lillahi, ga Allah muke, wa inna, kuma mu, raji'una ilaihi, masu komawa ne zuwa ga Allah. Ma'ana su fawwala lamarinsu duka zuwa ga Allah. To saboda haka haƙuri kenan. To sai malam ya ce su'al, tambaya, ila kam yanqasimu sabru, haƙuri ya kasu zuwa nawa ne? Jawab, amsa, yanqasimu sabru ila salasati aqsamin, haƙuri ya kasu zuwa kaso uku. Kaso na farko, as-sabru alal bala'i, mutum yayi haƙuri akan bala'in da ya same shi, wal musiba, da musiba, Allah tajza'a, kada ka yi raki, ka zamanto abin da ya same ka, ka je ka faɗi a wajen wannan, ka ce kaza, ka ce kaza, a'a, ka daure, kar ka zamanto mai raki. Wannan wato haƙuri na farko kenan. Saboda shi mumini duk abin da ya same shi to ibada ne, ko ya sani ko bai sani ba, idan ya yi haƙuri to zai samu sakamako da wannan haƙurin. Sannan ya ce wasabru alal ibadati, da kuma yin haƙuri a bisa ibada. Idan mutum yana bautawa Allah to ya yi haƙuri, Allah taftura, kada ka yanke, wa tas'ama, kada ka ƙosa. Duk abin da ka ɗauko ka tsaya tsayin daka ka ga cewa lalle kana yin shi. Sannan wasabru ma'al khalqi, da kuma haƙuri da halittan Allah. Allah tajzi as-sayyi'ata bis-sayyi'ati, kada ka saka mummuna da mummuna. Idan mutum ya maka abubuwa marasa kyau, to kai idan ka tashi ana so ka yi haƙuri ka saka masa da mai kyau. Domin idan ka mayar mai mara kyau ka kasa haƙuri, To kai da shi an samu taswiya, daidaito ya shiga tsakaninku. Yanda yake sunansa mara haƙuri, kai ma sunanka mara haƙuri. To saboda haka shi haƙuri da shi ne ake samun dukkan riba ta rayuwa duniya da lahira. Shi yasa ya zo ana cewa kadal halimu an yakuna nabiyan au kama qala. Ya kusanta wanda yake mai haƙuri a ce ya zamo annabi, domin ba a yin annabi mara haƙuri. Duk annabawan Allah idan ka duba za ka ga dukkansu masu haƙuri ne, ba wani wanda ba yi da haƙuri a cikin annabawan Allah. To sufanci yana daga cikin babbar ɗabi'ar da yake kira zuwa gare ta shine haƙuri, domin mutum ba zai taɓa kaiwa matsayi ba dole sai da haƙuri, musamman akan musiba. Yanzu idan ka karanta wato abin da ya shafi Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam alƙur'ani, to alal aƙalli kaga za ka iya samun darasi babba na cewa idan wata daraja kake da ita, to ga wanda yake annabin Allah ne, amma ga irin jarabtar da Allah ya masa da jinya. Saboda haka kenan jinya ba ƙasƙanci ba ne a ce Allah ya jarrabe ka da jinya. Kuma idan Allah ya jarrabe ka, ka yi haƙuri har yayewa ta zo daga wajen Allah. A'a, talauci ne Allah ya jarrabe ka da shi, to ka karɓa, ka yadda cewa kai ɗin wannan talaucin da ka karɓa a matsayin jarrabawa ne kuma a matsayin ibada kake. Na haka kada ka yi raki, ka zauna ka yi ta baƙin ciki, kana ta ɓace-ɓacen rai. To idan ka ɗauki wannan layin, to wannan layin ya fitar da kai daga cikin layin masu haƙuri. Na haka lada da ake samu na masu haƙuri ko maƙami na masu haƙuri da za a samu a wurin Allah, to kai ba za ka samu wannan matsayin ba domin baka da haƙuri. Allah ya azurta mu da haƙuri.
Amin.
Sannan abu na uku shine godiya. Malam ya ce ma huwa shukuru, menene godiya? Jawab, amsa, a shukuru godiya huwa shine an tashkura Allah ta'ala, ka gode wa Allah ta'ala bil a'mali salihati, da ayyuka masu kyau, ala ni'amihi zahirati wal baɗinati alaika, a bisa ni'imominsa da yayi waɗanda suke a bayyane wanda kai ka san su kowa ma ya san su, wal baɗinati, da waɗanda suke a ɓoye la Allah kai ka san su, da kuma waɗanda a ɓoyen suke kai ma da Allah ya maka su baka san su ba. Saboda kowane mutum bai isa ya san iya ni'iman da Allah ya masa ba. Sannan kuma fissar ra'i wadda ra'i, a cikin lokacin da kake yalwa ka gode wa Allah, wadda ra'i haka nan lokacin da kake cikin tsanani shi ma ka gode wa Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce imalu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Saboda haka Allah ya yabi wato Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam da godiya. Sannan kuma Allah da kansa ya ce ka ‘yan kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke gode mini. Na Annabi Dauda saboda gaya da ya kai cikin yi wa Allah godiya, wata ran ya kalli irin ni'imomi da Allah ya masa, ya tambayi Allah, ilahi kaifa ashkuruka, ya Allah yaya zan yi in gode maka? Sai Allah ya ce, a Dauda, wannan irin tambaya kuma fa. Sai yake cewa to Allah, idan dai na ce alhamdulillah na gode maka, to ita kanta wannan godiyar ita kanta ta taju ila shukuri aidan, ita ma tun da kai ne ka kimsa mini, kuma ni ba ni ne kaina ba, kai kai ni, kuma gaɓoɓin da suka yi godiyan duka naka ne, to har yanzu dai ana buƙatuwa zuwa ga ita ma wannan godiyar a yi godiya kenan. Sai Allah ya ce masa to ya Dauda, tun da ka gane haka to ka gode mu. To saboda haka bawa ana so da'iman ya zamanto wato yana da godiya, ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala cikin dukkan abubuwan da Allah ta'ala ya yi masa. Duk yanda kake ganin ka a lalace, to akwai wanda ka fi shi. Idan talauci ne yake damunka, la'alla da ƙyar kake cin abinci, to wani yana nan da himma da kuzari na nema da komai ya fi ka, amma shi yadda kake ci da ƙyar ɗin shi ba ma ya samu. Haka nan yake fita ya tafa gauniya, Allah kuma bai manta da shi ba, ya san da shi. Haka zalika idan sutura ce kake da ƙarancinta, to za ka ga kafi wani. Akwai wani mutum a nan garin nan namu aka yi shi, a nan garin Gashi wannan, ya aurar da 'ya'ya, aƙalla Allah ya bashi arziki na 'ya'ya mata.
To ya aurar da 'ya'ya mata a wancan lokacin kusan ba su gaza takwas ba. Amma ya ce shi tun da yake a rayuwar shi, abin da ya kawo magana, wani ne ya ɗauki shadda ya bashi. Ya ce tun da yake bai taɓa sa shadda ba. Sannan kuma a lokacin ana biyan sadaki 10,000. Ya ce idan ba sadakin 'ya'yansa na aure ba a kawo 10,000 ya riƙe ta. Shi tun da yake bai taɓa mallakan 10,000. Kuma gashi ya aurar da 'ya'ya har takwas. Kuma in ba dan shi ya faɗa ba, a cikin mu'amalolin shi da yanayin shi da komai har yanzu yana rayu. Ban san daga lokacin da ya ba da labari kawo yanzu ba. Amma ba za ka ce bai mallaki wannan abun ba, saboda mai jikinsa ba zai nuna maka ba, saboda godiya ga Allah. Amma wannan shaddar da baka san iya wadda ka ɗinka kasa a jikinka ba, shi bai taɓa ɗinka ta ba. Sai dai idan wani ya ba shi lokacin kyauta aka masa ya faɗi wannan. Amma kuma yana rayuwar shi cikin aminci na Allah. To saboda haka duk yanda kake, idan ka kalli wani zaka yi wa Allah godiya. Malam yake su'al tambaya, uzkur lana ba'da fada'ili sabri wa shukri. Ka ambata mana sashen falalan haƙuri da kuma godiya. Jawab amsa, wa min fada'ili sabri wa shukri, yana daga cikin falala na haƙuri da kuma godiya ga Allah, ma rawahu Suhaibun, abin da Suhaibu ya rawaito an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala annabi ya ce ajaban li amril mu'mini, ka mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairu, lalle duk al'amari na mumini dukkansa alkhairi ne, walaysa zaka li ahadin illa li mu'minin, babu haka ga kowane mutum ɗaya sai dai mumini, wanda za a ce komai nashi alkhairi ne, to sai dai mumini. In asabatu sarra'u, idan wani abu na farin ciki ya samu mumini, na yalwa, na lafiya, na jin daɗi, shakara, sai mumini ya gode wa Allah. Wa kana khairan lahu, to kaga wannan abin da ya same shi na sarra, to ya zamanto alkhairi a gare shi, tunda ya ɗauke shi ya miƙa shi zuwa ga makamin wato shukur, zai yi godiya. Wa yana sabatu darra, idan darra'u, idan kuma abu mummuna mara kyau ya same shi, ba lafiya ko hasara a cikin dukiya ko wani abu da mai kama da wannan, sabara, sai kaga ya haƙuri, to fakana khairan lahu, sai wannan abin da ya same shi kaga ya zamo alkhairi a gare shi, tunda har ya sa ya samu maƙamu sabri, ya samu kansa a cikin wato wasabirina wasabirati. To mumini komansa alkhairi, shi kuma duk abin da zai bata wa mumini rai, to wannan abin sunan shi musiba, kuma zai samu lada a kan shi. Kullu ma sa'al mu'mina fa huwa musiba, duk abin da zai bakanta mumini wannan musiba ne, idan ya haƙuri kuma zai samu lada a kan shi. Sannan shi mumini hatta shauka yushakuha, hatta ƙaya da mumini zai kama hanya ya taka ta, ran shi ya ɓaci, to wannan ƙayar da yake takawa idan ya yi haƙuri to kuma zai samu lada. Shi yasa ake cewa an ga Rabi'atul Adawiya wata rana ta yi tuntuɓe ta fasa ƙafa har farcenta ya kwaɓo, sai aka ga tana ta dariya, aka ce ya irin wannan ciwo kuma maimakon a ga kina raki kina wannan, sai take ce a ita irin yadda ta san falalar Allah, yau a ce har ta yi tuntuɓe ta kwaɓe farce, to Allah kaɗai ya san a cikin ɗayan biyu abin da zai iya samunta. Imma dai wani zunubi ne mai girman gaske Allah zai kwaɓe mata shi da wannan kwaɓewar ɗan yatsa, imma kuma wani matsayi ne Allah zai iya hawar da ita wanda aikinta ba zai iya hawar da ita wannan matsayin ba, don haka Allah ya kawo wannan jarrabawa, wannan yasa take farin ciki. To kaga shi sufi ana son duk abin da ya same shi kawai ya kalli Allah a wannan lamarin, a wannan al'amarin. Shi yasa Shehu Ibrahim yake inasi da wani zance, yake cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki to fasiyani indi ma yasurru wa ma yabki. Idan har lalle kaddara din, dukkan wata kaddara daga Allah take, to Shehu ya ce ma yasurru, abin da zai sa a yi farin ciki, Wa ma yubki, da abin da zai sa a yi kuka, ya ce fasiyani indi, madaidaita ne a wurina, ma'ana ni duk ɗaya ne a wajena. To kaga wannan shehu yana nuna maka wato balance ɗin shi akan makami na haƙuri da kuma makami na shukur. Sannan yana daga cikin wata rana imtihani da ya yi ma wani ɗansa. A cikin mutane ana zaune haka, to akwai shayi haka mai siga, akwai mara siga, duka ya zuzzuba, yana shi kaɗai ya san cewa ɗayan ba siga a ciki. Da ya tashi mara sigan sai ya miƙa ma wani daga cikin ɗansa. Mai haka ta mana ya faɗa min ɗan namanta. Saboda haka da ya miƙa mishi ba siga ba komai, ga duk mutane ana sha a gaban shehu, shi ma ana ɗauka bai ce ba siga ba, ba a ga canji a fuskarsa ba, haka ya riƙa sha har ya gama. A ƙarshe sai aka ga shehu yana dariya saboda yana so ya ga matsayinsa a haƙuri. To kaga yanzu la'alla idan ni ne aka miƙo min shayi ba siga, ƙila in ban ce ba siga ba dai za a gane a fuskata. To shi ko a fuskarsa ma saboda mai ta haƙuƙinsa da maƙami na haƙuri bai nuna ba. Abu na uku shine tsoron Allah. Su'al, tambaya, ma huwa al-khawfu, menene tsoro? Jawab, amsa, al-khawfu, tsoro, huwa Allah ta kafa gairar lahi, kada ka ji tsoro kowa idan ba Allah ba. Ko wannan insan mutum ne, wa jinnan, aljani ne, wa malakan, mala'ika ne, li'annahum, domin mutum da aljan da mala'ikan nan ibadullahi misluka, su ma bayin Allah ne kamar ka. To tsoronsu na me? Saboda la yamlikuna naf'an, ba sa mallakar wani amfanarwa, wala darran ko wala durran ko cutarwa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce qul lan yusibana, gaya musu ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta shi a gare mu. Huwa maulana, domin Allah shine majibincin lamarinmu. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai su suna dogara ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, wala wijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, da mutane da aljanu za su haɗu akan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba illa bi shay'in, sai dai da abin da dama can qad kataballahu alaika, Allah ya rubuta shi a gare ka zai same ka. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaici wannan hadisi. To anan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da malam ya kawo cewa kar da ka ji tsoron mala'ika ko wani mutum ko ma waye ne, saboda babu amfani babu cuta a tattare da su. Me ake nufi da wannan? Zai yiwu yanzu ka ga mutum ya taso ma gadan-gadan kuma mai cutarwa ne. To ana nufin kawai shi kenan ka tsaya in mahaukaci ne, saboda an ce cutarwa da amfanarwa duka a wurin Allah ne, ka tsaya ya zo ya damɓara maka abu. Kaga a nan abin da ake nufi, shi wannan ɗin ka kalli cewa ala ce, shi ba ya da wani tasiri. Kuma idan ka gudu ka ji cewa tajalli ne jalali na Allah ka gudan ma ba shi ba. Ba ana nufi kawai ka tsaya kar ka yi raki ko wasu abubuwa ba, a'a, ka gane cewa Allah yana da tajalliyatu iri-iri. To yanzu Allah ya yi tajalli ne jalali ta cikin wannan, saboda haka bari mu matsa. Ka gane ai?
Na'am.
Saboda haka idan kuma wani amfani ne mutum ya zo ya ɗauka ya baka, ba ana nufin kawai ko karka mai godiya ba ko wasu abubuwa, a'a, za ka mai godiya a layin shari'a, saboda man la yashkurun nasa la yashkurun laha, wannan layin. Sannan amma a layi na haƙiƙa ka san cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ne ya baka, illa bi wasiɗatihi, ta wasiɗan wannan ɗin kawai, illa Allah ya baka da wasiɗan wannan. Shehu ya kawo magana irin wannan a Ruhul Adab. Yana cewa la tafrahan bi an umin un imta. Kada Kai farin ciki da wata ni'ima da aka ni'imantar da kai. A'a, kai farin ciki da wanda ya baka ni'imar, domin ita ni'imar za ta iya gushewa, amma shi kuma wanda ya bada ni'imar shine Allah. To ya ce wa zakal baki, shi wannan wanzajje ne. Ina fata an gane, domin irin waɗannan abubuwan suna iya wanda imaninsa bai gini sosai ba, to za su bari iya ɗaukan su ba. Zai ga to ai ga wani nan, in duka ne shi ya dake ni, in shi kawo. To duka waɗannan tasarrufat ɗin daga Allah ne kawai. Su'al, tambaya, ma huwa raja'u, menene raja'i? Jawab, amsa, ar-raja'u Allah tarjuwa min ghairillahi shay'an, kada ka tsammaci wani abu a wajen wani Allah, li'annahum ibadullahi mislika, domin su bayin Allah, domin su ma bayin Allah ne kamar yadda kake bawan Allah. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, wa alam, ka sani, annal ummata, cewa al'umma, law ma'adda, za ta haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, dan ta amfane ka akan wani abu, lan yanfa'uka, ba za ta iya amfana ka da komai ba, illa bi shay'in, sai dai da abin da dama can qad katabahu Allahu laka, Allah ya rubuta shi a gare ka, dama naka ne zai same ka, illa iyaka dai su wasu ne Allah zai biyo da su ta zai biyo da abin ta hannunsu. Su'al, tambaya, uzkur lana dalilal khawfi war raja'i ma'an fil qur'ani, ambata mana dalilin tsoro da kuma tsammani gaba ɗaya guda biyun nan a cikin Alqur'ani. Jawab, amsa, mala ya ce na'am, haka ne. Qala ta'ala, Allah ya ce, ula'ikal ladzina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahzura. Allah ya ce su ne waɗanda wato suke ambatan Allah, suke kiran Allah, kuma suke neman wato tsani zuwa ga Ubangijinsu wanda zai kusanta su gare shi, wa yarjuna rahmatahu, shine mahalli shahid, wa yarjuna rahmatahu, kaga raja'in kenan, suna ƙaunar rahaman Allah, wa yakafuna azabahu, suna tsoron azabarsa, kaga khawfuwar raja din kenan. Inna azaba rabbika kana mahzuran, lalle azabar Ubangijinka ta zamanto a bar jin tsoro. Mala ya ce to su'al, tambaya, kada arabdal zuhuda, domin a baya an yi maganan zuhudu, ba buƙata a maimaita a nan. Sai ce to mun san ma'anan zuhudu, fama ma'anar ikhlasu? A cikin abubuwa 10 da muka faɗa mun jiya, to ai akwai zuhudu, akwai ikhlasi. To zuhudun mun san shi a baya. Sai ce to menene ma'anan ikhlasi? Jawab, amsa, al ikhlasu, abinda ake cewa ikhlasi, Allah ta amala amalan, kar ka aikata wani aiki, illa lillahi, sai dai dan Allah. La turidu bihi min al-khalqi jaza'an wala shukuran. La turidu, kada ka nufi, bihi, da wannan aikin, jaza'an, sakamako, wala shukuran, ko godiya, min al-khalqi, a wajen halitta. Duk abin da kai kawai ka nemi sakamako a wurin Allah. Sannan wala takafu laumatan, kada ka ji tsoron zargin mai zargi a cikin duk abin da za ka yi na Allah, wala zamman, ko kushewa ta mai kushewa, duka kar ka ji tsoron wannan. Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina, ba a umarce muminai ko bayi da komai ba, illa liya'budullaha, sai dai su bauta wa Allah, mukhlisina lahuddina, suna masu tsarkake addini zuwa ga Allah, sannan hunafa'a, suna masu karkace ma duk wata hanya wacce take wato ta karkace wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yuqimus salata, suna tsaye da sallah, wa yutu zakka, suna ba da zakka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini wanda yake tabbatacce. Su'al, tambaya, ma huwa sidqu lughatan wa shar'an? Menene gaskiya a yare na Larabci, kuma menene gaskiya a shari'a? Jawo amsa, as-sidqu lughatan, wato gaskiya a yare na Larabci, diddul kadhibi, wato shine kishiyar ƙarya. Wa shar'an, a shari'a kuma an ce gaskiya, to shine as-sairu, shine tafiya, ala ɗariƙil jiddi, a bisa hanya ta gaskiya, dunal hazali, ba hanya ta zolaye-zolaye ba ko ba. Su'al, tambaya, malam ya ce, ila kam yanqasimu sidiku, gaskiya zuwa nawa gaskiya ta kasu? Jawab, amsa, yanqasimu sidiku ila qismaini, gaskiya ta kasu zuwa kaso biyu. As-sidqu ma Allah, shine gaskiya tare da Allah.
Allah tas'ama, kada ka ƙosa, fi ibadatihi, a cikin bautawa Allah. Sannan wasidqu ma'al khalqi, da kuma gaskiya tare da halitta. Allah ta huna amanatahum, kada ka ha'inci amanonin da ke tsakaninka da mutane. Ya zo a Ƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. To saboda haka gaskiya ita ce yau har ma mu abin da muka ɗauka a yau, idan ka ce za ka yi gaskiya, gani ake kaman za ka mutu da yunwa a cikin dukkan al'amura. Gani ake idan ka ce za ka yi gaskiya, to za ka iya mutuwa da yunwa. Inda duk abin da ƙarya ta bayar, to gaskiyar ma an kai za ta baka. Abu na farko dai, baka isa ka wuce abin da yake rabanka. In ka yi rashin gaskiya ka samu, to ka ji yau abin ne ta hannun hagu ka taro shi. In ka yi gaskiya ka samu, ka je mai da inda ake so ta hannun dama ka same shi. Amma baka isa ka samu abin da dama ba Allah bai kaddara maka za ka samu ba. Illa iyaka ya zo a cikin tarihi, ana maganan mutumin da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce yana son ya yi musulunci, amma yana da wasu ɗabi'u waɗanda suke suna da nauyi a tare da shi. Ya ce masa shi fasiki ne, sannan shi mashayin giya ne, kuma ya ce masa shi maƙaryaci ne. Saboda haka musulunci zai iya karɓan shi a wannan yanayin yawa shugaba mu baya? Manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, to ina neman alfarma ƙwaya ɗaya a wajenka a cikin abubuwan nan guda uku, ni ma ina so ka yi min mubaya akan ba za ka yi ko ɗaya ba, za ka yi ɗaya ba. Ya ce masa menene? Manzo Allah ya ce mai kakkai ƙarya. Wanda a ƙa'ida ta hankali, ƙila idan ni da kai ne, abin da za mu iya tare masa la'alla ko dai mu duba ɓangaren zina ko mu duba ɓangaren giya, domin ita giya an ce ummul khaba'is ko ita ce wadda in dai aka sha komai ma za ka iya yi. Amma manzo Allah duka bai duba wannan ɓangarorin ba, sai duba shi a ɓangaren ƙarya. Ya ce mai kawai abin da yake so da shi, to kada kawai kada ya yi ƙarya. Yana ganin kamar abu ne mai sauƙi tunda magana ce ta harshe. Shikenan suka rabu da shugaba a haka. Ya tafi wurin shan giyarsa, har an kawo mishi ƙoƙon giya, sai ji a ransa, to yanzu misali idan na sha giyan nan, idan na tafi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ni ka sha giya, idan na ce masa eh, to tunda na musulunta ikirari ne, kaga akwai buƙatar za a mai bulala kenan. In ya ce a'a kuma dama ya ƙarya, sun kuma yi da shugaba ba zai mai ƙarya ba. To sannan ya fasa shan giyar, ya tafi wajen abin da ya shafi fasikancinsa. Nan ma da tunanin zai yi ce, to yanzu idan na yi, idan shugaba ya tambaye ni na yi, in na ce eh, ikirari ne, nan ma kaga bulala za a yi masa. Idan kuma na ce ban yi ba, to kuma mun yi da shi, ba zan mai ƙarya ba. A ƙarshe haka ya riƙa gogayya da waɗannan manya-manyan zunubai, kullum ya ji wannan kaɗirin ya zo masa a haka har ya daina. A ƙarshe da kansa yake cewa kai madalla da likita. Shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam ya ce ya magance min jinya ƙwaya ɗaya, ita kuma duk ta magance min sauran jinyoyi na. To saboda haka ƙarya ɗin musiba ne a cikin dukkan lamari, ya kamata a riƙa yin gaskiya. Manzo Allah sallama na faɗi a wani hadisi, mutum ba zai zamanto yana yin gaskiya ba, yana kirda don gaskiya, har sai an rubuta shi a diwanin waɗanda suke ma'abota arziki, diwanin da idan sunanka ya shiga to kwata-kwata ba zai fita ba, za a rubuta shi mai gaskiya. Haka zalika mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirda don ƙarya, har a je a rubuta shi a diwani na al'ashkiya, wato matsiyata, wanda in sunanka ya shiga wannan a matsayin sunanka na maƙaryaci, to zai wahala sunanka ya fita. Allah ya kiyaye. To saboda haka gaskiya jagora ce. Abu na ƙarshe malam ya ce to mahiyal muhabbatu, wato mahiyal muhabbatu, mecece soyayya? Jawab amsa, al muhabbatu soyayya, hiya ita ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaika, Allah da manzo su kasance mafi soyuwa a gare ka, min al'abbi, daga babanka, wal ibni, daga ɗanka, wal akhi, da ɗan uwanka, Wa zauji, da matarka, wa nasi ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. Wa minal mali, Allah da manzon Allah su fi soyuwa a gare ka akan dukiyarka. Wal jahi, Allah da manzon Allah su fi soyuwa a gare ka akan wata alfarmarka. Kai, wa min kulli shay'in, Allah da manzon Allah su fi soyuwa a gare ka daga dukkanin komai. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik yadda Allah tabbata a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, rawahu Muslim. La yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi, min waladihi, wato daga ɗansa, wa walidihi, da mahaifinsa, wa nasi ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. Sai Allah da manzon Allah sun fi soyuwa a gare mu gaba ɗaya, to sannan ne ake ganin mutum ya fara matsowa ƙofar imani, yanzu yana da imani. Amma matuƙar akwai wani abu da ya fi soyuwa a wajen ka sama da Allah da manzon Allah, to wannan imani naka tawayye ne, ba a kiran shi imani cikakke. Allah ya azurta mu da soyayyar manzon Allah da soyayyar Allah sama da komai. Domin nan da ya kawo uba da ɗa, za ka ga waɗannan imtihani ne na kowane irin mutum. Wato iyayensa da 'ya'yansa da 'yan uwansa, sannan wacce tafi kowa zamowa fitina kuma ita ce mata. To dole wani zai iya saba wa manzon Allah akan ɗansa. Shi yasa Qur'ani ce innama amwalukum wa auladukum, sai ce fitnatu. Dukiyanku da ƴaƴayenku jarrabawa ce a wurinku. Wani duk jarrabawa idan zaka bashi zai iya ci, amma fa kar a taɓa ɗansa. Duk kamalarsa yanzu zaka gan shi a layi ya fito ana rigima da shi ta akan ƴaƴa. Wani kuma haka babansa, ko ya baban shi yake, duk abin da ubansa zai yi na saba wa Allah, na saba wa manzon Allah, to shi yana tare da ubansa saboda haihuwa. Baya tunanin uban ya saba wa Allah. Wani haka dan uwansa, duk irin son zuciyar da dan uwansa zai yi, to shi yana tare da dan uwansa, duk irin yadda zai saba Allah zai saba wa manzon Allah. Wanda shi kuma ka'ida ana kaddamar da Allah da manzon Allah sama da komai ne, ko yaya mutum yake. To idan ya kauce wa Allah da manzon Allah, to babu wata wila'a kuma tsakaninka da shi. Yawwa, in iyaye ne suka kauce wa Allah, suka kauce wa manzon Allah, to su Qur'ani ya ba da ka'idan yadda za a zauna da su. Ai ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'arufan. Sai ka zauna da su, abin da suke nema na zahiri na cewa sun haife ka, to wannan ka yi musu, mutukar ba su bai taɓa layin shari'a ba, bai taɓa layin shari'a ba. To haka barantana 'ya'ya da makamantansu. To sai an samu wannan. To in mutum ya kai wannan, to yana ya samu matsayi na muhabba ɗin kenan. Yawa, amma inda duk wannan bata shiga ba, to akwai matsala. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani ma ya jero abubuwan da suke da girma guda takwas a wajen ɗan adam. Ya ce in dai waɗannan abubuwan su suka fi soyuwa ga mutum akan Allah da manzan Allah da jihadi, Allah ya ce to a jira. Shine faɗin sa, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa amwalu niktaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Sai Allah ya ce to fatarabbasu, ku jira. Ma'ana qul in kana aba'ukum, idan iyayenku, qul in kana aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴayenku, wa ikiwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun, da dukiya, wa amwalun iktarabtumuwa, da dukiyar da kuka tara ta kuka yi tsururinta, kuna da akawun daban-daban daban-daban daban, a bankuna daban-daban, shine amwalun iktarabtumuha, wa tijaratun takashawna kasadaha, da kuma kasuwancin da kuke gudanar da ita haliyan, wanda kuke jin tsoron a samu tasgaro a cikinta, a samu asara a cikinta, to wa masakinu, da kuma gidaddajin da kuka gina, ko kuma da masana'antu daban-daban da kuka gina, tardaunaha, kuke son ta waɗannan abubuwan, a habba ilaikum minallahi wa rasuli, su suka fi soyuwa a wajen ku akan Allah da manzansa. To in ku su ne, Allah ya ce fatarabbasu, Shi kuma duk inda ka ji Alƙur'ani an ce a jira, to fa jira ne mummuna. Saboda haka jira ne mummuna. Wajibinmu kowannen mu ya je ya zauna ya nazari, ya ga waɗannan abubuwan guda takwas da aka jero ya suke a zuciyarsa, ya Allah da manzon Allah suke a zuciyarsa. Wannan shi ne zai iya zamo ma mutum wato ma'aunin kansa. Kowane mutum yana da sikelin kansa, sai dai in bai auna ba. Yawwa. To abu na ƙarshe shine su'al, tambaya. Mala ya ce ma huwa rida, me ake nufi da yarda? Wanda idan mutum ya kai wannan makamin za a ce eh lallai wane ya kai makami na rida. Jawab, amsa, ar-rida, yarda shine an yaɗuma inna qalbuka, zuciyanka ya nitsa, bi kulli ma qaddara Allahu laka, ga duk abin da Allah ya kaddara maka, sihatan, lafiya ne, wa maradan, ko jinya. Ya zamanto idan lafiya kake da ita, ka gode wa Allah, ka nutsu da ita. In jinya Allah ya dora maka, to ka yadda da wannan matsayin da Allah ya dora maka. Sannan ginan Allah wadata ya baka, ka yadda cewa eh wannan wadatar Allah ne bani, ba nema na ba. Sannan wa faqran, in talaka Allah ya ka yadda da talaucin cewa daga Allah ne, kuma ka karɓa, kuma ba wai karɓa ta dole ba dama, ko baka yadda ba, tunda ba za ka iya ba kanka ba, ai kaga ba yadda za ka yi. To amma ka karɓa abin da yadda da jin daɗi da cewa lalle ibada kake, kuma lalle Allah adalci yayi cikin wannan rabon da ya ba ma wancan ya hana ka. Ba wai ka zargi Allah ba, wanda za ka ji wani na tuna wani in ya ga wani magana yake har faɗi ake a ce ai mu duniya ma rakiya muka yi. To wannan duk wanda yake wannan ba ma a sa shi a layin wanda ya san girman Allah, balle sufaye su iya waigawa su ga to abokin tafiya ne. Duk wanda fa bare iya tafiya a wannan tsarin da kake ji ana karantawa ba, to sufaye suka ce ba abokin tafiyar su ba ne, a nemi jari a bashi ya tafi kasuwa kawai.
Subhanallah.
Eh, amma shi a matafiyarsu to ba yi da rabu. Dole ka kai makami na rida. To duk waɗannan abin da muke yi abubuwa ne fa wanda ba haka kawai zaka zauna ka naɗa kanka, ni yanzu na kai matsayin kaza, na kai a'a, riyada ce ake yi shaƙa mai wahala, har sai ka ji cewa alhamdulillah ni yanzu na ji a raina ba abin da nake so sama da Allah da manzon Allah. Kuma a shirye kake da imtihani zai zo akan haka. Ka san ai ba zai haka kawai asiban nasu an yi turaku an yi qulu amanna wa hum la yuftanuna. Dole ya zamanto kawai ka yadda da Allah da duk abubuwan aikin Allah ga dangadan kasa a gaba. To kar ka ji cewa idan ba wani ba zai yi. Daga lokacin da ka ji wannan, to kana ɗebe kewa da wani Allah ne, ba da Allah kake ɗebe kewa. Shi yasa kake ga duk wanda ya taso a cikin da'awa, sai Allah ya duba wasu haƙwaran gaba sai ya yanke su, domin Allah ya ga za ka tafi ko tsayawa za ka yi. Haka har annabawa an ka kula a haka. Yanzu ka duba irin Khadija yadda ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka duba Abu Talib. To duk lokaci guda waɗannan fa Allah ya yanke wa manzon Allah su. To haka in ka kalla bayin Allah duka ka kiyasta akan haka, za ka ga akwai waɗanda haƙwaran gaba ne ana cikin jin daɗi da tafiya da su, sai Allah ya yanke su. Domin ya ma imtihani ya gani da gaske kake koko a yanzu tunda ba su wani tafiya tsayawa za ta. To saboda haka dole a wannan abubuwan da ake faɗa, to dole mutum kuma ya zama radiyan bi ya yarda da Allah akan duk halin da Allah ya kawo. To kuma ya roƙi Allah, ya in Allah ya gadar maka wannan matsayin, to ka ne ka roƙi Allah ya ɗauke maka imtihani. Domin imtihani wani idan aka yi shi ke sa a zami ai. Idan ba da imtihani ba kowa ma ya ga daman yayi da'awa kowace iri ce. Shehu mu Shehu Malam Haruna Rashid yana wata magana na ce Allah ka yarda da mu, amma in ka yarda da mu Allah kar ka mana jarrabawa irin ta bayinka da ka yarda da su, don mu masu rauni ne ba za mu iya. Ba kaga wanda suka sa Allah da irin yadda suke mu'amala da shi. Wannan zai zama ƙarshen darasinmu a yau. Abinda muka karanta daidai Allah ya sa daro manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma muka yi kuskure to daga gare mu ne ma abota mini, Allah ya Yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyil fatil katim wa ala alihi wa ala ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.